Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wa Mumahhidatu Ta'sisiha, wato ƙungiyar Izala da kuma abubuwan da suka zamanto tamkar shimfiɗi ga kafata. Akwai anawin, matsalib da wasu abubuwa masu kama da matsalib wajen 10 kaɗan a cikin wannan paper. Na farko, akwai unwani da yake magana kan wato hukuncin kafa ƙungiya ta da'awa a mahangar Musulunci. Abu na biyu, wato akwai unwanin da yake cewa babu laifi a kafa ƙungiya kuma a sa mata wani suna ayyananne. Abu na uku, akwai unwani da yake cewa wato irin yabo da manya-manyan malamanmu na sunna na wannan zamani namu, irin su Sheikh Bin Baz da wasunsu tsaransa, irin bayanai da suka yi na yabon wasu ƙungiyoyin Musulunci masu ɗauke da sunaye. Abu na huɗu, unwanin da ke ɗauke da wato yin gargaɗi ko jan hankulan 'yan uwa daga manyan malamai cewa kada a tuhumi ƙungiyar wato Jama'atu Ansari Sunnatul Muhammadiyya. Ƙungiya ce da aka sananniya wacce aka kafa ta a Masar kuma ta yaɗu ta samar da reshe a Sudan. To akwai gargaɗi daga wasu manyan malumanmu na cewa kada a tuhumi wannan ƙungiya da cewa ƙungiya ce da take ta'assubanci ko ta'assubanci da ya saɓa wa shari'a. Kawo waɗannan abubuwa da na ambata kamar a matsayin shimfiɗa ce, kuma kun san irin hali da ake ciki, halin zai nema daga gare mu, in ma bai wajabta mana ba a irin wannan yanayi a ce mun kawo irin wannan bayanai domin ya zamanto linzami ko domin ya zamanto fitila na yadda dukkan wani mai ikirarin bin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zamanto bai samu kansa ba cikin wani ɓangare da ba akan ilimi ake tafiya ba, ko ya zamanto ɓangaren da yake yin wani abin da ba shi ne maluma da suka fi shi sanin Alkur'ani da hadisi suke kai ba. Daga nan sai unwanin da ke cewa wato movements, harakat na da'awa wanda suka zamanto shimfiɗa ga zuwan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ko kafuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai unwani da ke biye, shugabannin waɗannan harakat ko movements. Wanda ke biye na bakwai kenan yana ɗauke da unwanin Sheikh Ismail Idris ya iso Jos daga Kwantagora. Unwani da ke biye, farkon masallaci da shugabannin da'awa tun kafin a kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, lokacin da suna wa'azinsu a Jos da kewaye, farkon masallacin da suka samu, wanda kuma wannan ya ƙarfafa musu gwiwa har suka fara tunanin cewa to yanzu ya kamata a ce sun kafa wata ƙungiya wadda take da rajistar gwamnatin tarayya. Sai unwani da ke biye yana cewa wato Yin taro da tabbatar da wato sunan sabuwar ƙungiya da za a kafa. Yan sun yi niyyar ko kuma sun yanke shawarar cewa za su kafa ƙungiya mai rajista, sannan kuma sai su haɗu domin a yi shawara wani suna ya kamata a sanya wa wani ƙungiya da za a kafa, a sama mata rajistar gwamnati. Sai wani da ke biye yana magana kan cewa shugabannin da'awa a nan Jos wato sun ɗauki matsayar tafiya zuwa Kaduna wurin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi domin su nuna masa wato mubaya'arsu da da'awarsa da tabarru'insu. Sai unwani da ke biye, a taruwar su waɗannan shugabanni domin wato bayyanar da sunan da suke so su sa wannan ƙungiya da abin nan, sunan da za a sa wannan ƙungiya. Wancan abin da muka faɗa shine tayinu ri'asatul munazzama, wato sun taru ne domin su zaɓi shugabannin da za su jagoranci wannan ƙungiya da za su kafa. Sa'annan kuma sun sake taruwa bayan sun zaɓi sun sake taruwa domin kuma a yi ittifaki kan sunan da za a sanya wa wannan ƙungiya. Har yanzu unwani da ke biye, wato unwani na 12, waɗannan shugabanni sun sake wato ɗaukan mataki na komawa Kaduna zuwa ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi domin su gaya masa ga irin hali da ake ciki na ƙoƙarinsu da himmarsu na kafa ƙungiya. Unwani da ke biye yana magana ne kan wato gwamnatin jihar Plateau. Gwamnatin jihar Plateau ta yadda ta ba wa waɗannan shugabanni izinin su kafa wannan ƙungiya, sannan kuma ta kira taro na dattawan Jos da jami'an gwamnatin jiha da shugabannin ɗan ɗariƙar Tijjaniya da shugabannin ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya da shugabannin Nasrul Islam da dattawan Jos. Ta kira su domin ta tabbatar musu da cewa ta ba da izini wa waɗannan shugabanni na da'awa su kafa wato ƙungiyar da suke su kafa, ƙungiyar Izala kenan. Kuma bayan ta ba su wannan takarda, ta ba wa dukkan waɗannan shugabanni kofin ba da wannan izini. Saboda haka yau inda za a je Jos wurin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya, in ba dai jefar da takardar suka yi ba, za a samu ita a wurinsu. Za a samu irin wannan kofin wannan takarda a hannun shugabannin Ƙadiriya, za a samu kofin wannan takarda a hannun shugabannin Nasrul Islam na Jos. Haka nan za a samu kofin wannan takarda wurin wato su waɗannan dattawa na garin Jos. Unwani na gaba, wato na 16, yana magana ne kan mutanen da suka jagoranci ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a mataki na ƙasa tun lokacin kafata da har kuma zuwa yanzu, waɗanne ne su, sannan kowanne ne wani lokaci ya ɗauka yana jagorantar wannan ƙungiyar. Mataki wani da ke biye yana magana ne kan kwamiti da aka kafa, wato na mutum 14. Akwai malamai bakwai da kuma ɗan boko mutum bakwai. Cikin malamin ma akwai Shehin Yakubu Musa, domin su yi muraja'ar constitution na ƙungiyar Izala. Asalin rubuta shi, aya cewa sakatare shi ya rubuta shi ko ya jagoranci rubuta shi, to amma kuma daga baya an sanya kwamiti na masana shari'a domin kada a samu matsala Cikin constitution da zai karo da shari'ar musulunci. Hakanan kuma da 'yan boko wanda suka san dokokin ƙasa, su ma ya zamanto suna ciki, domin kar a samu matsala wurin tsara constitution ɗin da zai karo da abin da ake kira dokokin ƙasa. Unwani da ke biye shine wato maganar samun rajista daga gwamnatin tarayya, kuma waɗanne ne membobi na trustee na ƙungiyar, wato amintattun ƙungiyar. Za mu san su insha Allah a wannan unwani, wanda su ma Sheikh Yakubu Musa yana cikinsu. Sai unwani da ke biye shine majalisun da ke cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ginshiƙan majalisu da suke rubuce cikin constitution. Sa'annan unwani da ke biye shine manya-manyan mukamai na gudanar da ƙungiya da suke rubuce a cikin constitution na ƙungiyar Izala. Sai unwani na da ke biye na 21, manufofi da kuma dalilan da suka sa a waɗannan shugabanni na da'awa har suka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda yake rubuce a cikin constitution. Sai unwani na 22, wato wanda ya kawo rufewa ko kuma katima ko shafin ƙarshe na constitution na ƙungiyar Izala. Me yake rubuce a wannan wuri? Maganganu ne wanda suke masu ba da sha'awa sosai, saboda irin taufiki da aka samu wurin rubuta wa ƙungiyar Izala constitution. A nan za mu fahimci cewa ƙungiyar Izala ta ce ba ruwanta da maganan kati, ba maganan a baka kati a matsayinka na memba. Shi yasa har yau har gobe ba wani mai kati a cikinmu da ƙungiyar Izala. Kuma yana rubuce cikin constitution ɗin nan cewa duk wani wanda ya yarda da Alkur'ani da hadisi a duk inda yake, mu a wurinmu ɗan Izala ne. Ba mu da wani abu, wata ƙa'ida da ta wuce wannan yarda da Alkur'ani da hadisin manzo Allah. Unwani na ƙarshe, unwani na 23, yana magana da a larabce a Shehu Ismail Idris yu'assisu jama'atan mumathila. Sheikh Ismail Idris yana ko ya assasa ko yana assasa wata jama'a da take kama da wannan da muke magana a kanta. Wannan shi ne unwani na ƙarshe. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Taban da larabci aka rubuta, amma ba buƙatar a ce za mu karanta shi da larabci. Za mu riƙa magana ne ishara haka, tunda kowa za a bashi wannan littafi, kuma dama duka nan malamai ne. Abin nan mun rubuta mulakhas na wannan paper domin ya sauƙaƙe wa mutane. Daga nan akwai muƙaddima. A muƙaddimar ina ga tana da muhimmanci. Mun rubuta cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna an yi bukin kafata officially a garin Jos ranar 3 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara 1398, wato hijiriya kenan. Idan za mu yi lissafi zuwa yanzu, kusan za mu ce wato shekaru 47 da suka wuce, wanda hakan ya dace da ranar 12 ga watan March, watan Maris, Azar, shekara 1978. Idan za mu haɗa lissafi a nan, muna iya cewa shekaru 46 kenan da suka wuce a bisa tsarin shamsiyya. Sannan muka ce an kafa ƙungiyoyin da'awa da yawa a Najeriya kafin a kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Domin wani lokaci abin takaici ko kuma wani lokaci abin son zuciya, mutanen da sun kafa ƙungiyoyi da suke kira ƙungiyoyin da'awa kamar uku ko huɗu ko fiye da haka, amma su a wurin su ba ƴan ƙungiya ba ne. Idan suna son su zage mu, sai suka kira mu cewa ƴan ƙungiya. Su fa suna da ƙungiyoyinsu wajen biyu ko uku ko fiye da haka. To, ƙungiyoyi muhimmai da aka kafa kafin kafuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai ƙungiyar Ansaruddin, Ansaruddin can jihohin Yarbawa. Ita Ansaruddin an kafa ta ranar 21 ga watan Disamba 1923, 1923. Na kusan yau shekaru 100 kenan da suka wuce shamsiyya. Sa'an akwai Jam'iyyatu Tullabil Muslimin fi Nigeria, MSSN, jam'iyyar ɗalibai musulmi, wanda ita wannan an kafa ta ranar 18 ga watan April 1954, yau shekaru 70 kenan da suka wuce shamsiyya. Cikin muhimman ƙungiyoyi na da'awa da aka kafa kafin a kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai Jama'atu Nasrul Islam, wacce aka kafa a 1962, wato kusan shekaru 62 kenan suka wuce shamsiyya. Duk waɗannan ƙungiyoyi da na faɗa har yanzu suna nan da ransu, kowace ce tana iya ƙoƙarinta bisa gwargwadon ƙarfinta, tana aiki a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Abinda wannan takarda na tamu take son yi a nan shine, ko abin take son tabbatarwa shine ba da wani haske game da tarihin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Tarihi ba na hayaniya ba, tarihi da ke ɗauke da hujja, da ke ɗauke da abin da Ingilishi suke cewa facts, hujja, ba soki burutsu da faɗi son ka ba, abin da kawai mutum ya ga dama ya ce kaza, ya ce kaza, ba hujja ba wani abu. A'a, ba irin wannan tarihi ba. Tarihi dai wanda ke ɗauke da hujja shi muke buƙata mu faɗa a nan, kuma a bisa ƙa'idojin da shari'ar musulunci ta tsara na su ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin, har zuwa ƙarshe. Suratul Nisa, fadar ala ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin, har zuwa ƙarshe. To, buƙatar mu shine al'umma su san tarihi na gaskiya dawwananne rubutacce daga waɗanda aka kafa ƙungiyar izalar nan tare da su. Wannan shine burin da yin wannan takarda. To, kusan wannan shine abin da muka rubuta a muƙaddima, kamar yadda za ku gani insha Allah ta'ala. Game da a musulunci halal ne, wato wanda duk zai yi nazarin ayoyin Alƙur'ani da kuma sauran dai masadir na musulunci, ko hadisi ko ijma'i da wane ne da sauransu, to yana da wahala ya ga cewa ga inda aka haramta mutane su kafa wata ƙungiya domin wani aiki na alheri, aikin da ya shafi da'awa ko ya shafi wa'azi. Mu iya bincikenmu ba mu samu wannan ba. Abinda za mu iya fahimta ma daga zahirin wasu nassoshi na Alkur'ani mai girma shine wani abu ne wanda yake mashru'i, kuma yinsa Ko sawa'un a kira shi ƙungiya ko ba kira shi ƙungiya ba, yana da asalin kasancewa umarni ne na shari'a daga Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin Suratu Ali Imran, Allah Maɗaukakin Sarki na cewa: "Wal takun minkum ummatan aw ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun." Idan kun duba nan an ce umma, kalmar umma tana nufin aljama'a, kamar yadda malaman tafsiri da dama suka fassara. Ibn Jarir Tabari da ake masa laƙabi da Imamul Mufassirin, a cikin littafinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, lokacin da yake fassara wannan aya ta waltakun, ya rubuta kamar haka: القول في تأويل قوله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Yace: قال أبو جعفر يعني بذلك جل ثناؤه ولتكن منكم أيها المؤمنون أمة، يقول جماعة يدعون الناس إلى الخير، يعني إلى الإسلام وشرائعه. Ya fassara umma a nan da jama'a. Kuma aka ce Bahaushe muna tare da abin nan, Sakkwatawa da Kanawa da Katsinawa, ga sunan kamar Kamfajis. Kuma ko ni ma ai Bahaushe ne, ni ma ina iya shiga cikin abin nan. Idan muka ce Hausawa su fassara mana jama'a zuwa Hausa, yana da wahala iya fahimta da a ce ba ƙungiya za a ce ba, tunda jama'a ɗin ta kanta harshe ne na kalma ta Larabci. Yawa, so Sheikh Abdulrahman, menene ma'anar jama'a da Hausa? A taimaka mana. Sannan Hafiz Abdurrahman bin Abi Hatim Ar-Razi, wannan duka dai manyan masu tafsiri, ya ce: قرأت على محمد بن الفضل، حدثنا محمد بن علي، حدثنا محمد بن مزاحم، عن بكير بن معروف، عن مقاتل بن حيان قوله ولتكن منكم أمة، يقول ليكن منكم قوم، يعني واحدا أو اثنين أو ثلاثة نفر فما فوق ذلك. Hakanan Abu Muhammad Makki bin Abi Talib Al-Qayrawani, wanda ya rasu taban shi Ibn Jarir Tabari ya rasu hijira da shekara 310. Kaga ya rasu a farkon karni na huɗu kenan. Yawanci ya yi shekarunsa na harkokinsa na da'awa, ya fi yin su a karni na uku. Sa'an nan Muhammad ibn al-Munzir, wani babban malami mashhuri wanda ya rasu shekarar hijira 318. Shi ma ce cikin tafsirin wannan aya ce: al'ummatu hahuna aljama'a. Shi Hafiz Abdurrahman ibn Abi Hatim Ar-Razi ya rasu shekarar hijira 327, wanda shi ne yanzu muka karanta abin da ya faɗa. Sannan sai Abu Muhammad Makki ibn Abi Talib Al-Qayrawani da ya rasu hijira da shekara 437, ya ce cikin littafinsa Al-Hidaya fi Bulugh Nihaya, ya ce: qawluhu wa takun minkum ummatun yad'una ila al-khairi, al-aya ma'anaha wal takun minkum ayyuhal mu'minuna jama'atan ko jama'atun mustaqimatun yad'una an-nasa ila al-khairi wa huwa al-islam wa ya'murunahum bil ma'ruf, har dai zuwa ƙarshen maganarsa. Mahallu shahid: jama'atun mustaqimatun yad'una an-nasa ila al-khair. Abul Fida Ibn Kathir, wanda yana daga cikin almajiran Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu hijira 774, da ya zo fassara wannan aya ya ce: waltakun minkum ummatun ay muntasibatun lil qiyami bi amri Allah fi da'awati ila alkhairi wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To wannan aya ta waltakun da kuma irin yadda manya-manyan malaman tafsiri suka fassara ta duka, abin da zahirinta zai nuna shine rashin, alal akalli rashin haramcin mutane Su haɗa kawunansu domin wani aiki na da'awa. Sannan malumanmu na wannan zamani, maluman da'awa na wannan zamani, kusan su ma sun tafi akan wannan abin nan mazhabi cewa halal ne kafa wato ƙungiyoyi irin na da'awa. Misali, ya zo cikin fatwa Allajnati Da'ima, mujalladi na 2, shafi na 14, an rubuta kamar haka: wa amma lintima'u ila jama'ati, wato amma danganta kai zuwa ga ƙungiyoyi, ma'ana na musulunci, falwajibu, abin da ke wajibi shine alintima'u ila aljama'ati almutamassikati bil kitabi was sunna wa manhaji salafi salih. Abin da ke wajibi shine duk wani wanda zai danganta kansa ko zai intisabi zuwa ga wata ƙungiya ta da'awa, to abin da ke wajibi a kansa shine alintima'u, wato danganta kai zuwa ga aljama'at, ƙungiyoyi, almutamassikati, wanda suke riƙe da alkitab bil kitabi, da Qur'ani, was sunna, da sunna, wa manhaji salafi salih, da manhaji salafi salih. Idan wannan shine abin da irin su allajnatu da'ima ta Saudiya suke magana, ta kaka wani zai fito yanzu ya ce shi a wurinsa haramun ne kafa ƙungiyar da'awa, ya ɗauka kafa ma ƙungiyar? Duk da dai yana da wahala mutum ya zanna ai ko mutane su zanna ba tare da ƙungiya ba. In ya kushe ƙungiyar Izala, ta yi masallacinsa shi ma zai mayar ƙungiya, wanda duk baya wannan masallacin ko baya zuwa wurinsa shi ma zai ɗauke shi wani ne daban, ko ba haka ba? Eh, dole yana da ƙungiya ko bai sa mata suna ba. In ba bai sa mata suna ba, mutane za su sanya mata suna ai. Eh, ƙungiyar wani, ko masallaci na wani, ko masallaci irin wani, kaza kaza. To almuhim dai, ai ba daidai ba ne a samu wani ko saurayi ko tsoho ko ma wane ne, namiji ko mace, mai kuma kishin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya zama shi yanzu sana'arsa shine cewa haramun ne kafa ƙungiya ko nasabta kai zuwa ga ƙungiya. A ce haramun ne yin kungiyanci, na'am, wannan haka ne, domin wala'i da bara'i duka yana nan ga Alkur'ani da sunna da kuma gaskiya. Amma dai a ce haramun ne a kafa ƙungiya, to gaskiya wannan magana mu a fahimtar mu ba ta da makama daga Alkur'ani da sunna, kuma ba ta da makama wurin fahimtar manyan malumanmu na sunna da muka sani a wannan zamani namu. Ya zo cikin littafin fatawa na Bin Baz, mujalladi na 5, shafi na 272, ga nasin da ya zo, ya ce: wujudu hazihi aljama'ati alislamiyyati fihi khairun lil muslimin. Samuwar waɗannan ƙungiyoyi na musulunci, cikinsa akwai alheri ga al'ummar musulmi. Walakin alaiha, sai dai wajibi ne akan waɗannan ƙungiyoyi na musulunci, an tashtahida, su yi ƙoƙari sosai, fi iba'il haqqi ma dalilihi, wurin bayyanar da gaskiya kuma tare da hujja. Aka ce abu kaza shine daidai, a ce hujja kaza, hujja kaza, hujja kaza. Wa Allah ta tanafara ma ba'dha, kuma kada ta riƙa faɗa da junanta. Wa an tashtahida bit ta'awun fi ma bainaha, sannan kuma
ƙoƙari wurin taimakon juna tsakanin su wannan ƙungiyoyi. Wa an tuhibba ihdahuma al-ukhra, ɗayar su ta so ɗayar, ko kuma kowannen su ya so ɗan uwansa, wa tansaha laha, masa nasiha, har dai zuwa ƙarshen magana. To sai magana halal ne mutane su kafa ƙungiya ko mutum ya kafa ƙungiya ya ce sunanta kaza, kamar yadda yanzu sunan ƙungiyar mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Sheikh Abdulaziz bin Baz, wanda ya rasu shekarar hijira 1420, a cikin fatawarsa, wato a shirin Nurun Ala Darb,
wanda abin nan Malam Shu'air ya ɗauki ɗawainiyan tarawa, idan aka dubi waɗannan fatawowi a mujalladi na 3, shafi na 169 zuwa 170, za ga an rubuta kamar haka: Amma kaunu ba'dil jama'ati, amma kasancewan sashin wasu ƙungiyoyi, tulaqibu nafsaha bi shay'in alamatan laha, Ta yi wa kanta laƙabi da wani abu da zai zamanto sunanta ko alama gare ta, mithlu ansari sunnati fi Sudan, misalin ansari sunna a ƙasar Sudan, aw fi Misra, ko a cikin ƙasar Masar, fala haraja fi zalika idza istaqama at-tariq, babu laifi cikin haka idan wato hanyar da aka bi ta miƙe. Idza salaku tariqa nabiyina sallallahu alaihi wasallam, idan suka bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, istaqamu alaihi, suka daidaita a kansa. Aw mislu al-ikhwan al-muslimin, ko ma kwatankwacin Ikhwanul Muslimin, laqabu anfusahum bi hadha, sun yi wa kansu irin wannan laqabi istilahan bainahum la yadur, saboda istilahi, wani abu da suka yi sulhi a kansa, wata kalma da suka cewa za su kira kansu da ita, wannan ba zai cutar ba, har zuwa ƙarshen wannan magana. To sai maganar an samu manyan maluma da suka yabi wasu ƙungiyoyin da'awa na musulunci. A fatawar Lajnar Da'ima, a mujalladi na 2, shafi na 337, an rubuta kamar haka: Aqrabul jama'atil islamiyya ila al, wato mafi kusantar gaskiya cikin ƙungiyoyin musulunci, wa ahrasu ala tatbiqi, da kuma waɗanda
Fi
kwaɗayin wato a tabbatar da gaskiya, wato ƙungiyar Ahlus Sunna ko Ahlus Sunna, kamar da aka rubuta hadis, wanda su ne ahlul hadis, wa jama'atu ansaris sunna, Ansaris Sunnatul Muhammadiyya kenan na Masar da Sudan, kuma al-Ikhwanul Muslimun. Wannan fa saboda haka dole ne samari su daina rudu, su daina
Hanyar su.
Cikin wata ruwaya, hum man kana ala ma ana alaihi wa ashabi, su ne waɗannan da suka kasance akan abin da ni nake kai da kuma abin da sahabbai ne suke kai. Ya'ani alladhina tamassaku bi tariqin nabi, yana nufin waɗannan da suka riko da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tariqi ashabihi, da hanyar sahabbansa, wa saru alaihi, kuma suka tafi kan wannan hanya. Wato manhaji shine muhimmi. Da za a ce kuna da ƙungiya har 100 ma a unguwa, kowace ce da awa take yi kan alkitabu was sunna, dukan kunan sunan ku jama'a, ko da ƙungiyoyin ku sun bambanta. Saboda haka manhajin shine jauharin al'amari. Kira zuwa ga sunna shikenan, wannan shine kuɓuta.
Ta akwai babi kan hana tuhumar su Ansar Sunna da cewa suna ta'assubanci da sauransu, ba sai na karanta wannan ba, za ku same shi a rubuce. Yanzu sai mu zo kan abin da ya shafi ƙungiyar, abin da muka kira shimfiɗa, abin da ya zamanto shimfiɗa na kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Yawancin al'amura muhimmai haka, wato sukan samu abin da ake kira sa shimfiɗa kafin su tabbata. Ko ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ita ma akwai wannan. In kana son ka san shimfiɗar da ya kafa ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, karanta littafin malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Manufata. Za ga shimfiɗar da ya kawo Jama'atu Nasrul Islam. Wasu movement ne ko wasu harakat ne guda uku da wasu samari a garin Jos su ne sanadi ko zamantowa shimfiɗa na kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Waɗannan harakat ko movement akwai a Saqafatul Islamiyya, akwai Zahar al-Haq, akwai Al-Aqidatu Sahiha. Su a Saqafatul Islamiyya da Zahar al-Haq asali samari ne yawanci ɗan Tijjaniya da suka ga shirme da kwamacalan Tijjaniya da shirme na Shehu ne. Za a samu liman yana sallah wani lokaci kaga yayi baya, wani annabi ya zo ya karɓe shi limanci, ya koma yanzu shi ne ladan ya riƙa cewa rabbana wa lakal hamdu. Wasu yanzu shi yanzu na abin nan yana mamu ne, annabi ya zo ya karɓi sallah. To irin wannan surkulle yawa a wancan lokaci. Masu fahimtar addini daga cikin samarin ɗan Tijjaniya a garin Jos su suka fara yin group na nuna tawaye ga irin wannan bidiyoyi da ke cikin waɗannan ƙungiyoyi, musamman a Sakafatul Islamiyya da Zahar al-Haq. Al-Aqidatu Sahiha kuma samari ne wanda yawanci tasirin wa'azin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da yake ga rediyo da Kaduna da kuma tasirin wato gayyato Sanusi Gumbi da suke yi. Sanusi abin nan a Jos a wancan lokaci masu bin Kadiriya suna da yawa sosai, kuma shi Sanusi Gumbi sananne ne ga harkar Kadiriya. To saboda haka ya tasirantu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda haka wani lokaci akan gayyato shi ya zo ya yi wa'azi, sannan kuma ana sauraron tafsiri da kuma wazuzzuka na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kusan wannan shine ya samar da group da ake kira Al-Aqidatu Sahiha. Amma dai sai zama to duka akwai ta'awuni tsakanin su wayannan haraka guda uku, a Saqafal Islamiyya da Zahar al-Haq da Al-Aqidatu Sahiha. Waɗannan ƙungiyoyi kusan sun yi ta aiki gwagwarmaya, yaƙi da abin da za su iya yaƙi da shi na bidiyoyi a wannan gari na Gombe na Jos daga shekarar 1391 zuwa shekara 1397 na hijira kenan, wanda ya dace da shekara ta 1971 zuwa shekara ta 1977. Daga nan kuma sai suka haɗe gaba ɗaya lokacin da suka ɗan fara bunƙasa, ya zamanto suna amfani da sunan Zahar al-Haq. Da wannan suna na Zahar al-Haq ɗin nan da shi suke zuwa su nemi izinin za su je masallaci kaza, ba su da masallatai, masallatin da ke gari ne haka, amma za su nemi izinin 'yan sanda za su je anguwa kaza a masallaci kaza su yi wa'azi. Suka rubuta wa 'yan sanda ne da wannan suna na movement ɗinsu Zahar al-Haq. To waɗanne ne shugabannin waɗannan samari waɗanda suka fi fice? Kamar yadda abin nan mahaɗar na abin nan na babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma wanda shine su ne jagororin waɗannan samari yake tabbatarwa, shine akwai jagoransu da ake kira Malam Abubakar Ahmad Jalingo. Shi Malam Abubakar Ahmad Jalingo ma'aikaci ne a kamfanin UAC, kamfani ne mashhuri a nan garin Jos. Yakan tafi Kano, yakan tafi Kaduna, saboda haka yakan halarci majalisai ko wasu wazuzzuka na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan ya taimaka masa, shine jagoransu.
Sa'an nan cikin jagororinsu akwai Malam Yahaya Aga Abubakar, shine sakatarinsu, shine mai rubuce-rubuce. Daga cikin shugabanninsu akwai Malam Mai Zabura, daga cikin shugabanninsu akwai Malam Muhammad Gardi, daga cikin shugabanninsu akwai Malam Muhammad Ɗanlami, daga cikin shugabanninsu akwai Malam Barau Mai Lawali, daga cikin shugabanninsu akwai Imam Yahaya Kaduna Bo. Shi wannan malami ne sosai, limami a nan Kaduna Bo, mun ɗan ƙauye kusa da Jos. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, amma shi ma sai ya bar ɗariƙar ya zama yana cikin waɗannan samari ɗin ko kuma masu a wannan da'awa. Daga cikinsu akwai Malam Muhammadu Ɗan Gusau, daga cikinsu akwai Malam Usman Misau, daga cikinsu akwai Sheikh Musa Muhammad Ɗan Matsoro kenan, wato limamin farko na Abuja, na Central Mosque. Yana cikinsu, yana cikin
wannan sahaba ta samari. Daga cikinsu akwai Alhaji Garba Fasali, wanda shi ne shugaban farko na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, kamar yadda za mu ji nan gaba. Daga cikinsu akwai Malam Muhammad Ɗan Asabe, daga cikinsu akwai Malam Jafar, daga cikinsu akwai Malam Umaru Dangare, daga cikinsu akwai Malam Aliyu Tijjani, daga cikinsu akwai Malam Usman, daga cikinsu akwai Malam Abubakar Misau. Akwai mutane Misau kamar biyu kenan, ko wanda suke da inkiya da garinsu. Daga cikinsu akwai Malam Sa'idu Abubakar, daga cikinsu akwai Alƙali Kabiru Adamu, daga cikinsu akwai Alaramma Musa Ɗankabo, daga cikinsu akwai Alaramma Sabo Ibrahim, daga cikinsu akwai Alaramma Alhassan Sa'id, yana nan ɗan saurayi amma mai son sunna.
Daga cikinsu akwai Malam Ado Sakafa. To, sai unwanin da ke ɗauke da cewa Sheikh Ismaila Idris ya iso Jos daga Kontagora. Malam Ismail Idris ko Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa da sauran matattunmu, yana Kaduna a lokacin, ko ya zanna Kaduna a matsayin malami da yake karantarwa a firamare a garin Kaduna. Yana kuma tare da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ta yi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya taimaka wurin samar masa wannan aiki, domin yana daga cikin da suke tare da malam ɗin. To ana nan wata rana sai ɗauki littafin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wannan littafi na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi an fara buga shi tun 1972. Kuma a iya sani na, iya bincike na, shine littafin farko da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya wallafa. Shi ya sa ma na yi ƙoƙari ni ma na mai da littafin cikin baitoci, baitocin 600 da wani abu, an buga shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Nazmul Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Saboda haka wannan littafi littafi ne da ke magana kan irin ɓarnace-ɓarnacen da sufaye suka kawo cikin al'umma, musamman ɗariƙar Tijjaniya, musamman abin da ɗariƙar Tijjaniya suka kira Salatul Fati da Jawharatul Kamal da sauransu. Saboda haka dai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi intikadin su sosai, ya yi naƙadin irin aƙidojinsu cikin wannan littafi. To saboda haka wata rana Sheikh Ismail Idris a masallacin Sultan Bello, saboda haka sai ya ɗauki wannan littafi ya karanta wasu shafuffuka. Da ya karanta wasu shafuffuka, hankulan mutane ya tashi a wannan masallaci. Saboda haka iyayen wato yaran makaranta da suke karatu a makarantar da Malam Ismail yake karantarwa, ko malami ne na Arabiya ko malamin karantar da maddojin musulunci, da su da magoya bayan su kenan, yan ɗariƙa da masu ta'adufi da su, sai suka yi zanga-zanga suka ce ba za su taɓa yadda ba irin wannan mutum ba wahabi ya riƙa karantarwa inda yaransu suke, ya ɓata musu aƙidan yaransu, ya cusa musu wahabiyanci. Suka yi dai zanga-zanga sosai, wanda wannan zanga-zanga ta kai ga Malam Ismaila da masu ba shawarwari aka yanke shawarar cewa ya rubuta takarda ya yi resigning, ya bar aikin koyarwa. To da haka ya faru har yanzu dai, tunda yana tare da malaminsa a nan Kaduna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kai kawo, ya taimaka ya samu aikin soja. Bayan ya ɗauki horo, daga nan aka tura shi zuwa garin Kwantagora, a can ya fara aiki. To bayan ya yi kamar shekaru 3 da ɗan watanni yana can Kwantagora, sai aka dawo da shi garin Jos. Na'am. An dawo da shi garin Jos a ranar 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijira 1300 da abin nan da 97.